And welcome to Haske TV News. My name is Farida Haq. Residents in Jalingo expressed concerns amid the ongoing economic hardships as the city grapples with rising costs and shrinking budget. Many people are feeling the pinch. Bilkisu Abbas completes the story.
Jalingo, the state capital where economic strain is becoming a daily reality for many residents, with inflation and rising prices impacting everyday life. People are now prioritizing their spending like never before. Residents are not only dealing with higher prices but also facing a sense of financial certainty. This shift has led many to cut back on discretionary spending and focus solely on essential needs.
I think people should be patient and out of whatever hardship, we pray to God. When you think of food items, seriously, it's really, really hard. And even now, the way it's going, our farmers are suffering. There is no rain, and people have already invested in farming. But thank God, these days, some food items are coming down. More especially when you think of the tomatoes and other things. I think they are coming down basically. And we hope in the nearest future, they should be coming down so that people will be able to have access to them.
Of course, Ankara is important. Women need to dress well. But like I said, the economy is not smiling. We are just coping, we are just trying to live first. So whatever we use the money to buy food, Ankara and all this rest will come at the end. So that's how we go about it now. It's just sad. Thank you.
The current economic situation is forcing households to adjust their budget when basic necessities consume the majority of income. There is little left for savings or non-essential expenses. This trend can affect local businesses and overall economic activity as consumer spending shifts.
Yana ku faɗa a yanzu dai ba kaman shekarun baya da suka wuce ba. Abu na ke sai shi da a ₦500, 1,000, yanzu ya zo daga ₦5,000 ta haura ₦10,000. Gaskiya wannan yanayi ɗin yanzu kan sai a hankali, sai addu'a, sa'annan kuma tsananin rayuwar ta yi yawa.
Yanayi da ake ciki, ko da kana da shi, in har kana da imani, ya kamata ka tallafa wa waɗanda ba su da shi ne. Ba a ma maganan sa, ba a maganan kayan wuya, kayan sarka, kayan me, saboda rayuwan ta kai a ce mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina gama ba daidai ne yanzu mutum ko da ma yana siya wa iyalansa har ya fito ya maganan cewa ina siya wa iyalaina ko ina mai ba. A'a, tukunna ma ana cin abinci sau uku, in kai kana ci, makwabtanka suna ci. So ni ina gani in za mu kanmu adalci, ba a matsayina na ni kaina ba, a matsayin tsadar rayuwa da ake ciki yanzu, a kashi 100 kashi 5 ne kawai da su iya siya wa matansu awarwaro, a sarka. Yanzu kin duba ko wurin shan irin ice cream naku na 'yan mata zuwa burger zuwa ya ragu.
In response to these challenges, recently the governor of Taraba State, Dr. Agbu Kefas, has stepped in by distributing foodstuff to provide relief to those most affected. As Jalingo residents continue to navigate these difficult times, many are hoping for economic relief and long-term solution. For now, focusing on essential needs remains a priority for many in the community. Bilkisu Abbas, Haske TV News.
The federal government has reiterated its commitment to combating certification fraud in educational institutions in its neighboring countries to safeguard the reputation of Nigeria's educational certificates at international level.
Farida Sanusi Abubakar completes the story.
The Minister of the State for Education, Tanko Sununu, gave the assurance during a crucial engagement with the leadership of the National Association of Nigerian Students Diaspora, led by its president, Juwon Chris, a mechanical and manufacturing engineering student at University Australia. He said specific measures being implemented to streamline the student scholarship process to ensure that deserving students receive the necessary support to pursue their studies. In a statement by Liaison Officer, Diaspora Student Affairs, Office of the Senior Special Assistant to the President on Students' Engagements, Opeoluwa Ojekemi, in Ibadan, Oyo State capital, indicated that Sununu, while responding to the concerns raised by the student, provided detailed explanation about the government's ongoing efforts to address the challenges. Farida Sanusi Abubakar, Haske TV News.
The West African Examination Council, WAEC, has released the 2024 West African Secondary School Certificate Examination for the May-June examination. Our correspondent completes the story.
WAEC's head of Nigeria organization, Amos Dangut, who announced this on Monday, stated that result of 1,685,888 candidates, accounting for 93.9%, were released. Dangut added that although insecurity hampered the conduct of the exam in different areas of the country, 1,805,206 candidates registered for the WAEC. He explained that this is a 7.6% decrease in examination performance compared to last year of 2023 WAEC. Also, 215,267 results were withheld due to examination malpractice by the candidates. This accounts for 11.92% of the total number of candidates who wrote the examination. Farida Haq, Haske TV News.
We will now take a break. When we return, Haske TV News will continue. Please stay with us.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and villages better.
ACReSAL is here to tackle deforestation, land degradation, erosion, desertification,
drought and climate change, repair damaged lands, show good farming methods and increase food production.
From Adamawa to Zamfara,
ACReSAL is here.
Across 19 northern states, FCT.
ACReSAL is here.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and lives better.
ACReSAL is here.
Domin kowa da kowa, for the women, farmers, youths. Domin gogo da baba.
Adamawa, Bauchi, Benue, Borno, FCT.
ACReSAL is here to restore your land.
Gombe, Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina.
ACReSAL is here to restore your land.
Kebbi, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger.
ACReSAL is here to restore your land.
Plateau, Sokoto, Yobe, Taraba, Zamfara.
ACReSAL is here to restore your land. ACReSAL is here to green our environment. ACReSAL is here to make lives better.
The National Examination Council wishes to inform the general public that registration for the 2024 Senior School Certificate Examination, SSCE External, has commenced. Registration for the examination is to be done on the NECO website, www.neco.gov.ng. Candidates should note that there will be a biometric verification during the examination. Registration fee, 22,250 naira only per candidate, excluding other items. Payment is to be made into NECO Treasury Single Account, TSA, through five payment methods. 1. ATM card. 2. Internet banking. 3. USSD. 4. Wallet. 5. Bank branch. Closing date, Wednesday, the 6th day of November 2024. For further information, please visit www.neco.gov.ng or any NECO state office nearest to you. Announcer, Professor Dantani Ibrahim Wushishi, Registrar, Chief Executive.
Welcome back. If you're just joining us, this is Haske TV News. The news continues. 273 army officers have commenced a week-long senior staff course qualifying examination at the Jaji Military Cantonment in Kaduna State. The examination, organized by the Training and Doctrine Command of the Nigerian Army, is accredited at steps for officials aiming to attend the senior staff courses at the Armed Forces Command and Staff College, Jaji, or other staff colleges around the abroad. Farida Sanusi Abubakar completes the story.
Major General Kelvin Alibe, the president of the Examination Board and commander of TRADOC, emphasized the importance of the examination, noting that it is a major prerequisite for officers' progress in the Nigerian Army. He encouraged the candidates, including those attempting the examination for the second or third time, to approach the test with seriousness and confidence, assuring them that success could be achieved without resorting to fraudulent means. Major General Olufemi Oluyede, commander of the Infantry Corps, also pointed out the significance of the examination, which serves to elevate candidates to the middle cadre of the Nigerian Army. He urged the officers to adhere to the rules, maintain integrity, and approach the examination with the determination necessary for success.
President Bola Tinubu has just sworn in the new head of civil service of the Federation, Didi Esther Walson-Jack, into office. The swearing-in took place prior to the commencement of the Federal Executive Council meeting on Monday at the State House, Abuja. Prior to her appointment, she was the permanent secretary of the Federal Ministry of Education. She was appointed Federal Permanent Secretary in 2017 and has served in several ministries. That has been the news. I am Farida Haq. Stay tuned for the Hausa translation. From me is a goodbye.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, ga fassarar labarin nan cikin harshen Hausa. Ni da zan gabatar muku Balkisu Abbas. Mazauna Jalingo sun bayyana damuwarsu a yayin da ake fama da taɓarɓarewar tattalin arziki, yayin da birnin ke fama da hauhawar farashi da raguwar kasafin kuɗi. Mutane da yawa suna jin ƙangin. Jalingo, babban birnin jihar Taraba, inda taɓarɓarewar tattalin arziki ke zama ruwan dare ga jama'a da dama, tare da hauhawar farashin kayayyaki da hauhawar farashin da ke tasiri a rayuwar yau da kullum. Mutane yanzu suna ba da fifikon kashe kuɗi kamar ba a taɓa gani ba.
Mazauna ba kawai suna fuskantar hauhawar farashi ba, har ma suna fuskantar rashin tabbas na kuɗi. Wannan sauyi ya sa mutane da yawa sun yanke kashe kuɗaɗe na fitar hankali da kuma mai da hankali kawai ga muhimman buƙatu. Halin tattalin arziki na yanzu yana tilastawa gidaje daidaita kasafin kuɗi. Lokacin da buƙatu na yau da kullum ke cinye mafi yawan kuɗin shiga, akwai kaɗan-kaɗan don tanadi ko da kuɗaɗe da ba su da muhimmanci. Wannan yanayin zai iya shafar kasuwancin gida da kuma ayyukan tattalin arziki gaba ɗaya yayin kashe kuɗi masu amfani. Dangane da wannan ƙalubalen, a kwanakin baya gwamnatin jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, ya shiga cikin shirin raba kayan abinci domin kai ɗauki ga waɗanda abin ya shafa. Yayin da mazauna Jalingo ke ci gaba da tafiya cikin wannan mawuyacin lokaci, mutane da yawa na fatan samun sauƙin tattalin arziki da mafita na dogon lokaci. A yanzu, mayar da hankali kan muhimman buƙatu ya kasance fifiko ga mutane da yawa a cikin al'umma. Gwamnatin tarayya ta jaddada ƙudurinta na yaƙi da zamba a cibiyoyin ilimi a ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita domin kare martabar takardun shaidar karatun Najeriya a matakin ƙasa da ƙasa. Ƙaramin ministan ilimi Tanko Sununu ne ya ba da wannan tabbacin a wata muhimmiyar ganawa da shugabannin ƙungiyar ɗalibai na ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin jagorancin shugaba John Chris, ɗalibin injiniya da manufacturing engineering a Jami'ar Australia. Ya ce ana aiwatar da takamaiman matakai na daidaita tsarin bayar da tallafin karatu ga ɗalibai don tabbatar da cewa ɗaliban da suka cancanta sun sami tallafin da ya dace don ci gaba da karatunsu. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar ɗalibai 'yan ƙasashen waje, ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin ɗalibai, Opeoluwa Ojekemi, ya fitar a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ya nuna cewa Sununu, yayin da yake amsa matsalolin da ɗaliban suka gabatar, ya bayar da cikakken bayani game da ƙoƙarin da gwamnati ke yi na magance matsalolin. Hukumar Shirya Jarrabawar Afirka ta Yamma (WAEC) ta fitar da Jarrabawar Sakandare ta Afirka ta Yamma (WASSCE) na shekarar 2024 na jarrabawar Mayu da Yuni. Shugaban Hukumar WAEC ta Najeriya, Amos Dangut, wanda ya bayyana hakan a ranar Litinin, ya bayyana cewa an fitar da sakamakon 'yan takara 1,685,889, wanda ya kai kashi 93.9. Dangut ya ƙara da cewa duk da cewa rashin tsaro ya kawo cikas wajen gudanar da jarrabawar a sassa daban-daban na ƙasar nan. Mutane 1,805,216 ne suka yi rijistar WASSCE. Ya bayyana cewa hakan ya samu raguwar aikin jarrabawa da kashi 7.6 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata ta 2023. WASSCE. Haka zalika, an hana sakamakon 215,025,267 sakamakon maguɗin da jarrabawar da 'yan takarar suka yi. Wannan ya kai kashi 11.82 na adadin waɗanda suka rubuta jarrabawar. Jami'an sojoji 273 ne suka fara jarrabawar share fagen shiga manyan jami'o'in soji da ke Jaji a jihar Kaduna na tsawon mako guda. Jarrabawar da Hukumar Horar da Sojoji ta Najeriya ta shirya wani muhimmin mataki ne ga jami'an da ke da burin samun nasara.
Domin halartar kwas ɗin manyan ma'aikata a Kwalejin Rundunar Sojan Sama da Kwalejin Ma'aikata Jaji ko sauran kwalejojin ma'aikata a ƙasashen waje. Major General Kelvin Elegbe, shugaban hukumar shirya jarrabawar kuma kwamandan TRADOC, ya jaddada muhimmancin jarrabawar, inda ya bayyana cewa wannan babban sharaɗi ne na ci gaban jami'an sojin Najeriya. Ya kuma ja hankalin 'yan takarar da su haɗa da waɗanda suka yi jarrabawar a karo na biyu, na uku, da su tunkari jarrabawar da gaske da kuma ƙwarin gwiwa, inda ya ba su tabbacin cewa za a iya samun nasara ba tare da yin maguɗi ba. To, duka-duka ƙarshen labarin namu na yau kenan, ku tara da mu gobe idan Allah ya kai mu. Ni Balkisu Abbas na gabatar nake cewa mu huta lafiya.